أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عرفني نفسك، فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك. اللهم عرفني رسولك، فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك، فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. وبعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, a yau maudu'inmu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma za mu yi shi ne a taƙaice saboda ya zama mun iya yin shi a halka-halka, ma'ana ya zama muna yin shi zama-zama kaɗan-kaɗan. Wannan da za mu yi a yau, in Allah da ba zai wuci zuwa minti 30 ba, alfarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu tattauna ne akan wasu maudu'ai kamar haka. Da farko za mu tattauna akan abin da ake kira da sunan falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan za mu zo ko mu duba ma'ana kaifiyatu salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, yaya ake ma annabi salati, saboda kada mutum ya zo ya ji falalan salati a bar shi ba a kawo mai yanda ake salati ba, ya tashi ya yi salati da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shi a wurin shi idan mutum ya wannan salatin tamkar bai yi ba ne, ko kuma yi salatin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani da mutum ya yi su. Sannan kuma za mu zo mu kawo wato athar ɗin salati, menene mutane suka iya gani a rayuwarsu game da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu a rayuwa, wasu kuma bayan rasuwansu, ko wasu kuma an gani an ganin musu, ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da abin da ya shafi salati. Kafin nan, duk abin da za mu tattauna a kai, mu je mu dawo, duka dai za mu yi magana ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba a gaya ma al'ummar musulmi ba, wato ba sa ma da buƙatar a ce sai an ce musu akwai wata aya a cikin Suratul Ahzab wacce Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ayi wa annabi salati. Ya kamata a ce a matsayinmu na wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma uwa, ya yi musu kuma makarbiya, ya kamata a ce akwai tagomashi da al'ummar musulmi suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ina nufin cewa ko da a ce babu ayar da Allah ya ce wa ayu annabi salati, ya kamata mutane su yi tunanin cewa to wannan manzon Allah da zai tsamar da mu muna gabar wuta, ya jefa mu aljanna, a ba ma so mu haka annabi ya tura mu cikin aljanna, kamar da waje ke cewa tunkuɗa. To annabi ma akwai abu, in akwai kalmar da zaka iya cewa tunkuɗa, to shi annabi a ba ma son ma ya tunkuɗa mu cikin aljanna. Da akwai hadisin sadiki cewa dukkan ku za ku shiga aljanna sai dai wanda yake. To kai ya kamata a ce al'ummar musulma su yi wani tunanin, inda ma babu aya cikin Suratul Ahzab inda Allah ta'ala yake cewa inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To in ko da ma babu wannan ayar, ya kamata musulmi su tunani me za mu yi mu wannan annabin na tagomashi. To balle ma akwai umarnin Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo a cikin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa game da, ko kuma kafin zancen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa ya zo a riwaya cewa man wulida lahu mauludun, duk wanda aka haifa masa da ɗa, duk wanda aka haifa masa da ɗa, fasammahu Muhammadan, sai ya ambaci wannan abin haihuwa da suna Muhammad, hubban wa tabarrukan bismi. Annabi ke cewa ya sanya ma wannan ɗan suna Muhammad saboda soyayya, saboda neman tabarruki da sunana, kana huwa wa mauluduhu fil janna. Ma'aiki ke cewa da shi uban da ya sanya ma ɗansa suna Muhammad da ɗan da aka sanya masa sunan Muhammad, ya ce dukkan su biyun suna cikin aljanna. Ya Rasulu ta'ala, Ku kalli karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sanya sunansa ma kawai kyautan aljanna ne ga uban da ya sa suna da ɗan da aka sanya ma suna, duka 'yan aljanna ne. Sannan ya zo a cikin wata riwaya cewa ma min ma'idatin wudi'at wa hudira alaiha min ismi Ahmad aw Muhammad illa quddisa dhalika almanzil fi kulli yawmin marratayn. Babu wato wani ma'ida, abinci ko kaɓaki da za a kawo, ma'ida ko ka ce masa abinci ko ka ce wurin da aka ajiye abinci, sai aka ambaci sunana, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka ambaci sunana Ahmadu ko aka ambaci sunana Muhammad kafin a fara cin wannan abincin, face sai Allah ya tsarkake wannan gida. A kullun za a dinga tsarkake wannan gida din sau biyu saboda ambatar sunan Annabi Muhammadu ko kuma sunansa mai sunan Ahmadu. To saboda kada mu tsawaita da yawa, bari mu je game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka suka yi magana game da abin da ya shafi kwaɗaitar da mutane akan yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Ya zo a cikin riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa al-bakhilu, marowaci. Akwai wanda ya zo al-bakhilu kullal bakhil, cewa marowaci wanda ya fi kowa rowa, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, shine wanda aka ambace ni bai mun salati ba. Ya fi kowa ruwa a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zan mutum bai wa annabi sallallahu alaihi wa sallam salati ba, to ya fi kowa rowa. Wannan za a iya samun shi a cikin musnadu na Imamu Ahmad da Mustadrak na Hakim da Sunanu Tirmidhi, kuma Imamu Hakim yana cewa wannan hadisi ingantacce ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wannan hadisin da zan karanta yanzu, ko da a ce shi kaɗai ne ya zo a cikin falalan salatin annabi, to yana ga ya wadatar a ce al'umma kowa ya wato ya himmatu wurin yi wa annabi salati. A saurara aji wannan hadisin. Ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla alayya wahidatan lam yabqa min dhunubihi dharra. Wanda ya mun salati ɗaya, in ji ma'aiki, wanda ya mun salati ɗaya, ya ce lam yabqa min dhunubihi dharra, zunubansa daidai da ƙwayan zarra ba zai saura ba. Ma'ana duk zunubin mutum an yafe masa da zaran yi wa annabi salati ɗaya. To, fama baluka billadhi yusalli ala Muhammad tula umrihi. Ya kake ganin wanda kuma shi tsawon rayuwarsa salati ke wa annabi sallallahu alaihi wa sallam? An samo tarihi daga cikin malaman ƙasar nan namu ta Hausa waɗanda suke wa annabi salati, wato za su ɗauki hatsi, hatsi fa, an ce wani lokacin ma za ka samu malamin da yake ɗaukan gero, ba fa dawa ba masara ba, yana ƙirga sai yana ma annabi salati, sai ya ƙarar da wannan buhun da salatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa kaga suka kai inda suka kai. Salati ɗaya na ma'aiki in mutum yayi, babu wani abin da zai rage daga zunubansa. A ce babu wani hadisi akan falalan salatin annabi sai wannan, a ina ga ya wadatar. Saboda me muke nema? Gafaran zunubai ko? Dukkan mun zo duniya ne wa yad'una na raghaban wa rahba, muna tsoron azabar Allah, muna fatan samun ƙaunar rahmar Allah, muna fatan mu koma ga Allah, mu koma Allah babu zunubi. To la'alla ba zan iya kawo ɗaya ko biyu saboda mu ƙara akan wanda muka kawo. Ya zo cewa ma min buq'atin yukthiru fiha salata ala Muhammadin illa tasiru rawdatun min riyadil janna wa hisnan wa hijaban bayna al-musallin wa bayna hijabin nar. Yace babu wani wuri, buq'a, babu wani bigire wanda za a yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki, face wannan wuri sai ya zama hijabi ga masu wannan salati Sannan wannan salati ya zama hijabi tsakaninsu da wuta. Ma'ana duk wanda ya zauna a wani wuri ya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati, to wannan salati zai zama hijabi tsakaninsa da wuta. Dama kun san aljanna lahira gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To duk wanda ke wa annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam, albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai shiga wuta ba. Bai kare bai ce wajtahidu fi salati ala Muhammadin ya ma'shar al mu'minin wal mu'minat wa tahassanu biha min al adhab ash-shadid. Cewa ku yi ƙoƙari ku ƙara ku ba da himma wurin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya ku taron mumine maza da mumine mata, kuma ku katangu ku zama wata hassanu biha min al'adab shadid, ku zama, ya zama hisnu, ya zama wani katanga ne tsakaninku da tsakanin wutan jahannama. To bari mu bar wannan janibin da ya shafi falla na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan muka kawo ya wadatar. Bari mu je akan yanda ake ma annabi sallallahu alaihi wa alihi, ko yanda ya kamata a yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu dai mun ji falalan salatin manzo Allah, to bari mu ji yanda ya kamata a ce an yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama salati. To ya gabata cewa tunda wannan ayar ta sauka ta cikin suratul Ahzab wacce take magana akan yi wa annabi salati, sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yaya za su yi masa salati. To annabi ya ba sahabbai amsa wanda za mu karanta yanzu. An ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yana cewa la tusallu alayya, la tusallu alayya, la tusallu alayya salatal batra, kada ku yi min yankakken salati. Faqalu wa mas salatul batra, sai sahabbai suka tambayi manzon Allah, to wacce ce kuma yankakken salati? Qala, sai annabi ce taqulun Allahumma salli ala Muhammad wa tumsikun, ku ce Allah ya wa annabi salati sai ku kama bakin ku ku shiru. Annabi ya fassara mana me ake nufi da yankakken salati da ya ce kada ku yi min la tusallu alayya salatal batara, kada ku yi min yankakken salati. Sabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa masalatul batara, to wace ce kuma yankakken salati? Yace me? Yace taqulun Allahumma salli ala Muhammad wa tumsikun, shine ku ce Allah ya wa annabi salati sai ku yi shiru. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, ku yi shiru. Bal qulu, to bari ku ci, sai annabi ya ce ku ce ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ku ce ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kamar yadda ka diba cikin Sawa'iqul Muhriqa zaka ga wannan. Sannan akwai shi a Tarihu Isfahani na Abu Na'im da kuma Yanabi'ul Mawadda na al-Imam al-Qanduzi, shi ma ya kawo wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu mun ji annabi ya ce kada mu masa salati yankakke. Ya ya koyar da yanda za a yi mai salati? Duk da hadisin yana ɗauke da yanda ya ce a yi masa, shine ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya zo a cikin riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idza sulliya alayya wa lam yattabi' bis salati ala ahli baiti kana bainaha wa bainas sama'i 70 hijaban. Ma'aiki yana cewa idan aka yi min salati ba abu bayan wannan salatin da aka yi min da iyalan gidana ba, zai kasance tsakanin wanda ya wannan salati da sama hijabi 70. Wato kafin addu'ar da ka yi na neman biyan buƙatar ka da ka hada da salatin annabi ya kai sama, to sai ya keta hijabai 70. Ma'ana yana nan inda yake, in ma har zai wuce sai ya keta 70, to bai ma keta na ɗaya ba. Yaqulu Allahu azza wa jal la labbaika wala sa'idaik. Lokacin da mutum ya annabi salati sai a ce la labbaika wala sa'idaik, ba karɓa maka ba kuma baka rabauta ba. Ya mala'ikati la tus'idu du'ahu, za a ce da mala'iku kada ku ɗauka, kada ku hauda salatinsa, mana kada ku ɗaukaka salatinsa, ku bar salatin a nan wurin. Illa an yalhaqa bin nabiyyi, kun gani, illa an yalhaqa bin nabiyyi, sai in ya riskar da wannan salati da ma'aiki, illa an yalhaqa Bin nabiyyi itratahu, sai ya hada da wannan salati da itra din manzon Allah da tsatsan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yazalu mahjuban, wannan salati ba zai gushe ba yana a cikin hijabi, ma'ana an sha makance shi daga sama, hatta yalhaqa bi ahla baiti, sai ya hada ni da iyalan gidana. Allah sa al'umma suna fahimta. Wato hijabi, wato salatin da ba a hada annabi da iyalan gidansa ba, to zai zama hijabi tsakaninsa da sama har sai an, wato tsakaninsa da sama hijabi 70, har sai an riskar da wannan salati da iyalan manzon Allah. Maso uwa in ji Bahaushe ya so ‘'ya'yanta. Bari mu ɗauki wato abubuwan da aka gani na wasu bayin Allah albarkacin salatinsu ga manzon Allah. Wasu mutane, wasu ba mutane ba, wasu an gansu a alamin ru'ya ko alamin ru'ya, ma'ana a mafarki, wasu kuma a zahiri. Bari in fara duba wannan na wanda aka biya masa, wanda aka bi, saboda tarihin yana da daɗi yana kuma da tsawo, zai taimaka wa mutanenmu wurin kwaɗaita su wa salatin annabi. Ko da wannan na san, wato ko da wannan zamu ɗauka zai ƙara wa mutane wato himma akan yi wa annabi salati. Mu ɗauki wannan da aka biya masa bashi albarkacin yi wa annabi salati. Ya zo a tarihi cewa a Madina akwai wani mutum, mutumin kirki. Kana fil Madinati rajulun salih, ko kuma bari da in karanta shi da mutanen mu za su iya fahimta shi koda da ba da bakin larabcin ba. Ya kasance a Madina akwai wani mutumin kirki, wani salihin bawa. Ya karɓi bashin wani mutum na 3,000, na dirhami 3,000, bai iya biya ba. Wannan da ake bi bashi sai ya kai ƙaran shi wannan mutumin wurin alƙali. Shikenan sai alƙali ya ce a je a kira wanda ake bi bashi. Aka kira shi, ya zo wurin alƙali, aka yi masa shari'a, ya ce a bashi wata ɗaya. Alƙali ya ce to an baka wata ɗaya ka kawo, a riƙe lissafin fa, na ce ana bin sa dirhami 3,000. Shikenan aka ɗaga masa aka ce nan da wata ɗaya ka je ka kawo 3,000 dirhami. Wannan mutumin ya tafi, ya je kai kukan shi wurin Allah, ya kai kukansa wurin manzon Allah. Nan ma fa akwai bayani, zamu da mu yi bayani. Shin ana kai kuka wurin Allah da Annabi? Amsar eh, amma a saurare mu a samar da zami akan wannan musamman. Ana neman taimakon manzon Allah ko ba a neman taimakon manzon Allah? A bi mu a wani darasi da zamu zo mu yi shi. Wannan mutumin sai ya kai kukansa wurin Allah da ma'aiki. To ku ji, mun ce an bashi wata ɗaya ko? To a daren 27 mutumin nan sai ya ji a mafarki a masa magana. Sami a fil manami hatifan yaqulu lah, sai ya ji mai magana yana masa magana a mafarki, yana cewa inna Allah sayu'addi ankal qard, Allah zai biya maka bashi. Bashin da ake daren 27 muka ce ko? Sai ji ana Allah zai biya maka bashi. An ce aka ce da shi idhab ila alwazir ibn Isa wa qul lahu inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lak adda anna alqard. Yaji a mafarki ana ce masa ka tafi wurin waziri da ake kiran shi da Ibnu Isa, ma'ana dan Isa, ka ce da shi annabi ya ce ka biya mun bashi. To fa wannan da ake bi bashi a daren 27 ya mafarki da annabi, annabi ya ce masa ya tafi wurin waziri, ya ce da waziri annabi ya ce a biya maka bashi, in ji ni ka ce ni ne na ce biya maka bashinka. Wannan mutumin bai je zartar da wannan al'amari ba. A dare na biyu sai sake wana bai je wurin wazirin ya gaya masa wannan sako da ya mafarki da ma'aiki annabi na ce masa ya je wurin waziri ba. To sai a dare na biyu sai sake mafarki kuma again. Da ya mafarki ya tashi yana mai albishir, yana mai farin ciki, sai dai har wa yau yana jin tsoro ya tafi wurin waziri ya ce masa annabi ya ce ka biya mun bashi. Saboda a dare na biyun ma bai je ba. Za ku ji dalilin da yasa bai je ba. To a dare na uku, to kan ku manta, kun ga mun ce daren 20 da nawa ya biya mafarki, daren 27 ko? Kun ga bai je ba ko? Daren 28 kun ga ya sake yi, bai je ba. To a dare na uku kun ga daren 29 kenan, ana gobe kenan biyan bashi. Shikenan Sai sake ganin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan baccin nasa. Annabi ke tambayansa menene dalilin da yasa bai je wurin waziri ya gaya masa saƙon da annabi ya gaya masa cewa a biya masa bashi ba. Sai ya bashi labari cewa ai watakila in ya je wurin waziri ya ce annabi ya ce ka biya mun bashi, waziri zai ce mai ina me hujjan cewa annabi ne ya aiko ka. Yace a mafarkin ke ga annabi ce kaji ya rasulullah ga dalilin da yasa ban je na gaya mu waziri wannan sako ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh haka ne. To sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da zaka ce waziri, ka je ka gaya mu waziri cewa na ce biya maka bashi, amma in ka je ka ce masa bayan ka yi sallan asuba kafin rana ta yi ta fito, kafin ka yi magana da wani, ka yi wa annabi salati 5,000. Annabi ya ce ka je ka gaya masa haka, kuma babu wanda ya sanya wannan salati sai Allah sai mala'iku marubuta. Ka je ka gaya masa haka, ka ce masa na ce biya maka bashi. In ya tambaye ka dalili, ka ce masa bayan annabi ya ce in gaya maka bayan ka yi sallan asuba ka yi wa annabi salati 5,000. Shikenan. To da gari ya waye sai mutumin ya tafi wurin waziri ya bashi labari, ya ce masa annabi ya ce ka biya mun bashi, ya kuma bashi labarin wannan salatin da shi wazirin yayi. Sai wazirin yayi farin ciki, ya san wannan abin da wannan bawan Allah ya bashi labari ba wanda ya san wannan labarin sai Allah. Ya ce marhaban bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce maraba da manzon Allah, maraba da manzon Allah. Shikenan ya ɗauki dirhami 3,000 ya bashi. Ya bashi dirhami 3,000. Ya sake bashi wani dirhami 3, ya ce wannan dirhami ukun ka je ka ciyar da iyalanka da shi. Ya sake ɗaukan wani dirhami 3,000 kuma ya ce gashi wannan kai jari da shi. Ya ce kuma duk sanda wata buƙata ta tashi naka ka zo ka same ni. Ku haɗa min lissafi nawa kenan aka bashi? Dirhami 9,000 ko? An bashi dirhami 3,000 na ya biya bashi. An bashi dirhami 3,000 ya je ciyar da iyalinsa. An bashi dirhami 3,000 ya je ya yi jari da shi. Shikenan tarihin dai da tsawo jama'a, zan yi ƙoƙarin in yanke saboda ya zama tarihin ya cika, kada lokaci ya cika kuma bamu gama ba. Shikenan wannan mutumin yanzu ba ya samu kuɗin biyan bashi ba. Shikenan sai mutumin ya ɗauki dama ranar biyan bashi yayi kwana 3 ya cika daga 27 zuwa yau, ya ɗauki dirhami 3,000 ya tafi zuwa wurin alƙali. A har wanda ke bin sa bashi ma ya riga ya zo kotu yana ta cika. Shikenan a nashi tunanin kamar wannan bawan Allah bai da kuɗin da zai iya biyan wannan kuɗin. Ya ga wannan bawan Allah ya ɗauki wannan adadin kuɗin dirhami 3,000 ya bashi. Ya ba sarki labarin abin, ya ba alƙali labarin abin da ya faru da shi. Da kuma inda ya kai ya samu wannan kuɗin. Sai shi alƙali ya ce to wannan karamcin da waziri ya maka to ai ni ne na fi cancanta da in yi maka shi. Sai alƙali ya ce ana sofa aqdi, sai alƙali ya ce to ni ne zan biya maka bashinka. Wanda ake bi bashi, sorry, wanda yake bi bashi kai, sai ya ji labari da wannan bawan Allah yake ba alƙali cewa ya mafarki ne da annabi aka ce je wurin waziri, to waziri ne ba da annabi ya ce waziri biya masa bashi. Sai wannan mai bi bashi ya ji lokacin da shi wannan da ake bi bashi yake gaya ma alƙali labarin. Sai shi ma ya ce ana aula an usamiha, to ai ni na fi cancanta da in yafe wannan bashin, ni na fi cancanta da in yafe maka bashi. Sai ya ce to ni bashin da nake bin kama yanzu ka riƙe, na ba na buƙatan shi saboda soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin shi kuma alƙali ya riga kuma ya ciro 3,000, ya ciro dirhami 3,000. Sai ce to ni kuma tunda har na riga na cire kuɗin nan to ba zan mai da shi ba. Ya ce to ni ma dai gashi Lan urji' ma ataituhu fi sabilillah. Yace ba zan ci a dawo min da shi ba, to ka riƙe. Jama'a ku yi min lissafi. Sai wannan bawa Allah ya dawo da duk wa'annan dukiya da wa'annan kuɗaɗe, ya gode ma Allah, ya gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Albarkacin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ban la'alla lokaci zai cin mana da yawa, amma abin da zan nake so dan ƙara, akwai zancen da malamai suka yi akan girman salatin manzon Allah. Bari mu saurare shi da kyau. Ya zo malamai suna cewa, wasu daga cikin malamai suna cewa daga cikin sirrin salatin manzon Allah, jama'a saurara. Kun san an ce annabi ya taɓa tambayan sahabbai cewa kun san wane ne fallasashe? Atadaruna manil muflis? Kun san wane ne matsiyaci? Sahabbai suka ce da annabi, shi wanda bai da kuɗi, bai da dirhami, bai da kuɗi shine matsiyaci. Annabi ce shi matsiyaci shine wanda zai zo ran tashin alƙiyama yana da komai cikakku, sallar shi ta cika, azumin shi ya cika, komai na shi ya cika. Amma za a ce wannan zai zo ya ce shatamani, wannan zai ce qazafani, wannan zai ce akala mali, wannan haka mutane za su rinka zuwa, wannan ya ce ya ci dukiya na, wannan ya ce ya ci kaza, wannan ya ce ya yi kaza, wannan ya ce ya yi kaza. Ana ɗauka daga cikin kyawun ayyukansa ana ba mutane. To amma abin da malamai suka ce shine cewa inna salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la tadhhabu fi ad-dayn yawm al-qiyamah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Cewa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta tafiya a wurin biyan bashi. Ma'ana za a iya ɗaukar dukkan ayyukan mutum a biya bashi da shi, za a ɗauki sallarsa a biya bashi, a ɗauki azuminsa a biya bashi, amma ba a biyan bashi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda lokaci za mu tsaya a nan, amma za mu ci gaba insha Allah, musamman daga abin da ya shafi abubuwan da aka gani na falalan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan karatu da muka yi saboda taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya murnar Maulidin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna taya al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya murna, musamman wanda ya fara ba da wannan maudu'i aka tattauna shi a wurin maulidinsa, Sharif Bashir wanda ke Kinkinau, da kuma sauran 'yan uwa sharifai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina cewa assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya amiral mu'minin, assalamu alayka ya Fatimata az-Zahra, assalamu alayka ya Hasan ibn Ali, assalamu alayka ya Husain ibn Ali, assalamu alaikum ya ma'sumin min wald al-Husain wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.